Yo, what's up, what one? So, shugaban hafsan sojoji, wato Christopher Musa kenan, ya ba da standing order yanzu. Standing order din shine baya son inda sojoji da yawa suke fitowa suke cewa sun je za su yi attacking amma ba su order ba, so they have to withdraw da sauransu irin dai kun gane. Ya ba da standing order yanzu ba wannan. Yanzu kawai in kai encountering, kawai clear the pathway. Sannan ya ce duka sojoji su bar cikin gari su koma cikin daji, a shiga daji kawai. Now this is a good move bayan da maganan da gwamnan jihar Zamfara inda ya ce they know everything about inda bandits suke da sauransu, is just that ba su da order, ba su iya ba da order ba, baya ba zai iya. To yanzu order komai da komai yanzu gashi na yana hannun kowa da kowa. So now we expect kenan in 2 months kenan, kamar yadda ya faɗa, everything will be cleared. Now abin da nake so yin magana a kai shine akwai other people da naga suna ta comment suna cewa ai yanzu sojojin Najeriya sun samu dama kenan za su yi attacking kowa. But man, sojojin Najeriya ba haka suke ba. In dai ba an kawo politics cikin harkar nan ba, I think within short period of time they will be able to be done with all this kind of madness da ke faruwa a ƙasar nan. But in dai an kawo politics shine za a iya samun matsala. So this is just a glimpse of. Kuma sannan ya ce duk commanders ɗin da ke wurin yanzu, anything ya faru a judiciary ɗinka a within your arena, duk abin da ya faru a wurin is going to hold that commander responsible. So I think this is a good move, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan fitinan da tashin hankalin cikin ƙanƙanin lokaci. Amin summa amin.